Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da Premium Hausa TV da ke kawo muku labarai kai tsaye, tare da ni mai karantawa Abubakar Muhammad Biyu. Yawan hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya ya haura sama da rabin da aka gani a shekaru 27 kenan cikin watan Disamba, cikin wani rahoto da muka samu, yayin da farashin kayan abinci ya yi tashin goron zabi, lamarin da ya ta'azzara matsalar tsadar rayuwa da kuma kara mata lamba ga babban bankin ƙasa domin ya kara kuɗin ruwa. Haɓakar farashin kayan masarufi ya tashi a karo na 12 kai tsaye a cikin watan Disamba zuwa kashi 28.92 cikin ɗari a shekara daga 28.20 cikin ɗari na Nuwamba, in ji hukumar ƙididdiga ta ƙasa a ranar Litinin. Haɓakar hauhawar farashin kayayyakin a ƙasar da ta fi kowace ƙasa a Afirka girma da kuma mafi yawan al'umma bai haura haka ba tun a tsakiyar shekara ta 1996. Tashin farashin kayan masarufi, wanda shine ke da mafi girman hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya, ya karu zuwa kashi 33.93 cikin ɗari a watan Disamba daga kashi 32.84 cikin ɗari a wata da ya gabata. Ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji Ojo zai gurfana a gaban hukumar kula da ɗa'ar ma'aikata kan hannun wani kamfani da ya kafa a wata kwangilar naira miliyan 438 da ma'aikatar agaji da rage talauci ta yi. New Planet Project mallakin ministan, an ce sun ci gajiyar kwangilar da aka yi a kan kuɗi naira miliyan 438. Wani takarda da aka fallasa ya bayyana cewa kamfanin ya karɓi asusun ne a matsayin biyan kuɗaɗen shawarwari daga ma'aikatar jin kai, wanda ya shiga cikin badakalar da ya haifar da dakatar da Minista Betta Edu da kuma kodineta na hukumar kula da zuba jari ta jama'a Halima Shehu. Tuni dai ministan cikin gida ya musanta aikata laifin, yana mai cewa baya daga cikin daraktocin kamfanin. An rantsar da ɗan gwagwarmayar yaƙi da cin hanci da rashawa Bernardo Arevalo a matsayin shugaban ƙasar Guatemala bayan wani rudani da aka yi wanda aka jinkirta na tsawon sa'o'i bayan wani yunkuri na ƙarshe da 'yan adawar majalisa suka yi na raunana ikonsa. Shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya umarci gwamnatinsa da ta kauracewa taron tattalin arzikin duniya da aka gudanar a birnin Davos na ƙasar Switzerland saboda matsayar da ta ɗauka kan yaƙin Isra'ila da Falasɗinu. Shugaban ya umarci ministan baitulmali da kuɗi na ƙasar Mehmet Simsek da ke shirin halartar taron da ke zama wurin taro na 'yan kasuwa da masu faɗa aji a duniya da kar ya halarta, a cewar Bloomberg. Erdogan ya daɗe yana goyon bayan al'ummar Falasɗinu kuma ya yi kakkausar suka ga hare-haren da Isra'ila ke kaiwa Gaza. Kawayen Yammacin Jordan da ƙasashen yankin Gulf su ma sun bayar da goyon bayan fursunoni ga Falasɗinawa. Sai dai Erdogan ya yi ƙaurin suna wajen goyon bayan Hamas, lamarin da ya sanya shi saɓani da ƙasashen Turai da Amurka da ke ɗaukar Hamas a matsayin ƙungiyar ta'addanci. Ya kira Hamas a matsayin ƙungiyar 'yanci tare da yin Allah wadai da Isra'ila a matsayin mai laifin yaƙi. Jami'an Hamas sun kuma yi amfani da Turkiyya tare da Qatar da Lebanon a matsayin sansanoninsu. Sojojin Isra'ila na rukunin 9208 an rawaito suna cewa "Mun ci, mun lalata, mun zauna" a ranar 13 ga watan Nuwamba shekara ta 2023. Fiye da Falasɗinawa 24,000 ne aka kashe a cikin watanni 3 kacal Ciki har da akalla yara 10,400 ta hanyar kai hare-hare ta sama da ƙasa.
הייתה לעם ישראל. גדוד 9208 בפיקודו של ישראל בן פזי לא יעצור, ימשיך עד שנשלים את המשימה שקיבלנו. כובשים, מגרשים ומתיישבים. כובשים ומגרשים ומתיישבים. שמעת ביבי? כובשים ומגרשים ומתיישבים.
יושב ראש הקהילה של בית חנון, תודה רבה לך.
Kusan mutane 1,000 ne suka halarci wani gangamin goyon bayan Falasɗinawa a birnin New York na ranar tunawa da Martin Luther King na neman kawo ƙarshen yaƙin da Isra'ila ke yi a Gaza. A jihar Vermont da ke Amurka, a jiya Litinin ne masu zanga-zanga 50 suka tare hanyoyin ajiye motoci na wurare da ake kera makamai, suna neman gwamnatin Amurka da ta tsagaita buɗe wuta tare da dakatar da baiwa sojin Isra'ila makamai. A ranar Lahadi, magajin garin New York Eric Adams ya yi rubutu kusan kwanaki 100 na yaƙin. Shi ma kamar shugaban Amurka Joe Biden, a bayaninsa daga fadar White House bai ambaci kalmar Falasɗinu ba. A ranar Litinin ne ƙasar Switzerland ta amince da karɓar baƙuncin taron zaman lafiya na duniya kan Ukraine bisa buƙatar shugaban ƙasar Vladimir Zelensky. A baya dai Switzerland mai tsaka-tsaki ta zama dillali don warware rikice-rikice, kuma yanzu za ta iya taimakawa wajen ganin an cimma matsaya kan yaƙin da Rasha ta tura zuwa Ukraine a Fabrairu shekara ta 2022. Taron koli kan tsarin zaman lafiya. Zelensky ya kasance a ƙasar Switzerland inda zai gana da wasu shugabannin ƙasashen duniya a taron tattalin arziki na duniya a Davos. Daga cikin manyan baki da zai gana da su har da Firaministan ƙasar Sin Li Qiang da ke Davos a wannan makon. Ukraine ta faɗa a ranar Lahadi da ta gabata cewa yana da matuƙar muhimmanci Beijing ta shiga cikin tattaunawar kawo ƙarshen rikice-rikicen. Da ma wannan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, ni ne naku Abubakar Muhammad Biyu nake cewa a huta lafiya.